Salamu alaikum. Ana ta nema na ne, shi ne na ce to ya kamata in zo in ji abin da ke damuna.
Saƙona ya iske ku kenan.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. To daman na kira ka ne dalilin da ya sa saboda mu tattauna wata magana mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Wato dangane da abubuwan da kake zuwa kana gaggaya ma mutane na cikin wannan alƙaryar, kana ce masu wannan mulkin da muke yi muna yin shi kan zalunci. Ya kamata ka san cewa mu masarautar nan ba za mu ɗauki ire-iren wannan abun ba. Yanda ka zo cikin garin nan ka iske mutane kuma muna zama da shi lafiya, to kar ka haɗa mu da mutane. Ya kamata ka san me ya kamata ka yi. Dalilin haka na sa na kira ka domin mu tattauna, ka zo mu samu matsaya mu zauna, kai ma ka shigo cikin wannan gidan na wannan tafiyar da sarauta, kai ma ka zo ka sa yagi rabon da za ka yaga.
Ina, ina, ba irinmu ba ne, ba irinmu ba ne. Yanzu duk abin da aka ke gaya ma al'umma musulmi ƙarya aka yi masu, ko daga ciki akwai abin da ya saba da abin da
Yanzu ka san da wanda kake da magana, da mai gari kake magana haka tsaitsaye?
Na san kowaye muke magana da shi, na sani.
To ya kamata dai ka san me ya kamata ka yi.
Gaskiya ni ban nan.
Wannan Wannan shawara ce na baka ɗan lokaci domin ka je ka tattauna, ka san menene abin da ya kamata.
Shawarar da na yanke ita ce wadda ka ji yanzu daga bakina na faɗa.
Haka ka ce ko?
Wannan haka yake.
To ai kau za ka ga komi kenan. Zan ɗauki mataki akan wannan lamarin saboda za ka zo ka ɓata ma masarauta suna a cikin ita wannan yankin.
To ka ga tafiya.
Haka ka ce, to shikenan, bismillah. Ni gafara.
A mai gida, lafiya? Yau na ka shigo cikin ba dai yadda ka saba shigo min ba, me ya faru ne?
Da na ka shigo ba inda ban saba ganin ka ba. Idan ka shigo haka kana ta faɗa, waye ya ɓata maka rai haka? Ranka shi daɗe. Ban saba ganin ka irin wannan halin ba. Na san dai akwai wanda ya ɓata maka rai, akwai wanda ya taɓo ka. Ranka shi daɗe, na san ba za ka shigo haka ba.
Eh lallai kam, kin san ruwa baya tsami banza. Gaskiya da kwai wanda ya taɓa shi. Ni ma na ga ya shigo ba yanda ya saba shigowa ba cikin ɗakunan. Me ya faru?
Tabbas akwai abin da ya ɓata min rai. Wato dangane da mutumin nan ne wanda nake baku labari. To mun kira shi a fada domin a samu a yi maslaha, ya yi abin da muke yi, ya bi abin da muke yi, mu ma mu bi nashi ba tare da an samu wani ƙalubale ba, amma bai ya tubure, ya ƙi yarda da wannan umarni da muka ba. To saboda haka shine na ɗauki na ce tabbas zan ladabtar da wannan mutumin, wato zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi. Zan sa a je wannan unguwar tasu inda suke, a riƙe unguwar, ba hita ba shiga, sannan kuma babu wani taimakon abinci da za a riƙa kai masu, kai ko daidai da ƙwagar ruwa wani ya je ya kai masu, to shi ma zan sa a ladabta shi. Tabbas zan sa a ladabta shi. Sannan kuma kamar yadda na umarci sarkin yaƙi, na san tabbas ba zai kauce ma wannan umarnin da na bashi ba. Yanzu ma ban ga ta zama ba, kamata ya in tashi in tafi can fada in samu waziri da sarkin yaƙi mu ƙara tattaunawa akan maganan nan. Insha Allahu zan je mu tattauna akan ita wannan magana, domin abun ba na wasa ba ne. In na yi wasa, mutumin nan zai zo ya sa mutane su rena ita wannan fada.
Allah ya taimake.
Saboda haka yanzu abin da ke da kwai, zan tashi in tafi kawai fadan nan insha Allah.
Ah, mai gari, har akwai wanda zai taɓa ka a cikin garin nan a zauna lafiya? To wallahi ba wannan magana, babu wannan magana.
Duk hukuncin da kaga ya dace ka yanke mishi. Ni da ni ce, wallahi tallahi da tuni na kora shi ya bar garin nan. Ta ya za a yi a ce a ɓata maka rai cikin garin nan a zauna lafiya? Wallahi ba ta yiwuwa, mai gari, ba ta yiwuwa.
Na gode, yanzu na tabbatar ina da mata. Kun ƙara mani ƙwarin gwiwa. Yanzu dole ne in tashi in tafi can fada domin in samu sarkin yaƙi da waziri domin mu san yadda za mu ɓullo mu al'amarin.
Allah ya taimake ka.
Barka da zuwa, sarki. An gaishe ka rakaɗe. Sarki jikan sarki, Allah taimake ka. Ɗan sarki jikan sarki, barka da isowa. Allah ja kwana. Barka da zuwa, sarki jikan sarki.
An gaishe ka, sarkin yaƙi.
Yawwa, sarkin yaƙi da kai da waziri, dalilin da ya sa daman na kira ku domin mu tattauna akan wannan mutumin, ko da yake na riga na gama zartar da abin da ya kamata a ce an yi, wanda muka ba da umarni amma ya take umarnin, ya saba ƙa'ida ta shi wannan masarauta. To saboda haka ƙin maslahar da ya ƙi bi, daman na ce zan ganka da kai da waziri, sarkin yaƙi. Dalilin haka ya sa za mu ba da umarnin sarkin fada a sa fadawa, duk dakaran da ke cikin wannan ƙasa, a gayyato shi ya zo domin a aiwatar da wannan aikin. Wato za a tsare shi wancan garin na tudu, a zagaye ta, ba shiga ba hita, ka a bari wani ya shiga, ka a bari wani ya hita, kai ko da kwagen ruwa ne kada a saki wani ya kai masa taimako. Sannan duk wanda ya kuskura ya taimaka masa cikin dakaru, a linka mashi azabar da aka sa mutanen da ke cikin wannan garin. Kuma wannan umarni ne tsawon kwana 40. Wannan kaɗan kenan daga cikin matakin da zan ɗauka akan wannan mutumin saboda saba wannan umarni da ya yi namu na wannan masarauta.
Allah taimake ka. Faɗa ta ka cigawa tamu. Allah ja kwana. Wannan rakaɗe an yi an gama.
Gida. Uwar gida.
Na'am. Oh, haka dawo?
Na dawo.
Wallahi ina ciki ban ma ji ba kana ta magana.
Sai magana ke zan samu abinci kike yi.
Wallahi ko a'a, an dawo lafiya?
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau, to ya rana?
Lafiya lau, alhamdulillah. Uwar gida, hantsi da ya dubulu dai. Ba wani abin taɓawa nan?
Wallahi inda ka fita ka bar gidan nan haka yake.
Yunwa nake ji, uwar gida, kuma gashi na buga, na zaga, na rewada ko ina, amma shiru, mutane sun tara ko ina, ba gaba ba baya.
To mai gida, shawara, me zai hana ka je gidan Hajiya Kubura? Na ji an ce tana raba abinci, ka samo mana abin da za mu ci.
To uwar gida, ba kiyawa ne ba, amma layin nan nake ji, ga rana ga uban layi.
A insha Allah ma za a dace.
To.
Allah ya yarda.
Bari in jarraba, uwar gida. Kya dai sanya mu cikin addu'o'in nan na yau da kullum ko?
Insha Allah, me zai hana, Allah ya sa a dace.
To amin ya Allah. Bari in tashi. To zan fita.
To ga buhun ka tai da shi.
To. Yanzu ai shikenan.
Sai ka dawo.
To insha Allah.
Amin alaikum salam. Jummai, kin dai shirya ko?
Eh wallahi na shirya.
Kin san in muka yi dare ba mu samu sadakan nan.
Eh to dama ga watan suna jira na tun ɗazu, aiki ne ke ƙara amma yanzu
To ku fito mu tafi. Ƙara mu tun da wuri.
Eh tafi mu tafi.
Yanzu haka za su ƙyale mu muna shan rana? Wai sun buƙata gare mu amma sun ƙyale mu sai shan rana muke. Ko ban san cewa muna ga in baka da shi kenan kai da banza da haba haba ma. Ya Allah, haba. Yanzu rayuwar ba ka da shi kenan kai da banza da kuke.
Bismillah. Yawwa, a'a, yawwa, ku dakata, ku dakata, haba.
Kai jika.
Ku saurara.
Ana sanin manyan mutane mana.
Ku ga kuma manya, kuna ga har mata sun tsaya layi, ku kuma sai ku tsaya ku yi ta abin gannan hauragiya.
Na riga ina gaban ka tun ɗazu.
Shin zanna. Ai na
Abin da nake so da ku, ku saurara ku ji. Kun dai gani tun da garin nan aka shiga wannan yanayin da aka zo aka sanya mu 'yan unguwan nan. Hajiya take ta rarrabar da duk abincin da take da shi. Kullum kullum abin da take yi kenan.
Allah saka ma hajiya da alkhairi.
To, abin da dai ba a so. Kun ga wannan wanda ya rage. Me kun a ce ta tattara ta aje ma 'yan gidanta. Amma dai duk da haka ba ta yi haka ba. Ta ce a fito da shi dai duk da haka a rarraba maku saboda ta ji maganganun ku. To domin Allah wannan shi kaɗai ne ya rage. Saboda haka abin da nake so da ku, kada a nuna hauragiya, insha Allah za a yi yadda za a yi, kowa zai samu. In ya so daga baya kuma sai mu jira yadda Allah zai yi. An fahimta? Da Allah kada a yi hauragiya. Yawwa. Kai tsaya, sai da na ce ku abu a hankali. Haba.
Na riga shi, zuba mani.
Haba. Tara ciki kai ya zuba. To je ka.
Haba baba, haba baba, ya za a yi ki zo yanzu ki ce kuma he mun matsa maki? Haba.
Je ka haka nan.
Haba, ɗaya ne aka zuba mana.
To tsaya, koma gefe, in ya rage sai a ƙara maka.
Baba, ki koma baya, koma baya, sai an sa mu sanda.
Haba, ku yi haƙuri, tsohuwa ce dan Allah.
Haba baba.
Ku yi haƙuri, ku tausaya ma tsohon nan nata. Kun gane? Insha Allah ɗin nan duk za ku samu. Kun ji? A yi haƙuri. Kun ga tsohuwa ce. Ai baba, da kin taho da wanda zai ɗaukan miki.
Kamar zai miki nauyi nake ga ko?
Na ɗauka haka nan.
To, a lallaba, Allah ya kiyaye.
Yanzu malam, gobe mun dawo.
In dai yanzu muka gama rabo kaga cewa akwai sauran shi, kaga na koma da shi cikin gida, to insha Allah gobe kana iya dawowa. Eh.
Allah saka.
To, amin.
Salamu alaikum. Ah, yalla bai manaja.
Kai, ya kai?
Ya haka manaja?
Ya kai?
Ai, wai ya za a raba da abincin?
Ko kamar mala abu nake gani.
Ha, manaja.
Me ke damun ka?
Ha ba manaja. Wai an rage, akwai wani saura ciki?
A'a, wannan ya kashi kenan.
A to kuma manaja, fi sabilillah sai a raba da abincin nan kuma. Da Allah da.
Haba malam, haba malam.
Wai a raba da abincin duka wai.
ban yi tunanin haka To in ba ita ba, wa zai ce a rabar da shi?
To dan Allah kuma kai ka biye ma hajiya, ka san halin hajiya, mu muka rasa abin da za mu ci a zami.
To su kuma wa'annan bayan Allah kuma
Ai mu bayan ka ne mu. Haba manaja, manaja ina daga ma
Manaja, ba girman ka ba, kai ba girman ka ba ne ba malam, haba, haba da Allah. Ba girman ka ba ne ba. Ka jira a rarraba yanzu, ina wurin ka kai ka kawo a zuba maka.
Maya wuri na manaja, ka san yadda abinci yake wahala garin nan, an hana hita, an hana shiga, manaja sai a rabar da abinci fi
To jira, bari in rage ma cikin buhu.
Hai manaja, kai manaja.
Bari sai a rage ma kai cikin buhu.
Ha manaja, ban so, ban so, ban so.
Wannan rayuwa ban san irin ta ba. Jin zahi kai da dududu, Allah na tuba wa Allah nan ta jawo ka ta kawo ka cikin arziki, amma yanzu kawai ka zo ka taddo innan ana ba su dan abin da bai taka kara ya karya ba, amma ka zo ka sanya maka kanka jin zahi. Ina amfanin mutane? Shi yasa dan adam wani lokaci sai ka jawo shi rana, shi ya maida ka inuwa.
Kai ba guri, daga ina ne nan haka?
A kai baka san an canza wannan sunan ba?
Ko?
Yanzu ai na koma rai da guri, daga nan nake cikin unguwa yawon banza.
Yau lahiya, ya aka yi shagon fa?
Kai, shago tun da azzalumin mai garin garin nan ya sa dokar hana shiga da hitan nan, komai kasuwa ta lalace, komai ya tsaya. Kai hatta shagunan kayan abinci yanzu komai ya ƙare tunda an hana a shigo da wani.
Ya ni na ba da ma sai mu kaɗai, ashe kuma hada ku.
Kowa an rehe. Ni yanzu babban matsala ta ma hajiyar mu, ka gane, duk wani shaguna da wani suto suto na hajiya baki ɗaya hajiya ta buɗe shi, hajiyar mu ta buɗe komai ta raba ma mutane.
Ai hajiya tana ƙoƙari, Allah ya saka mata da alheri.
Ƙoƙari kuma abin da ke wa hajiya, wai har abincin da ke wa gidanta duka duk yanzu labarin da ke shigowa hajiya hiddo shi take tana rarraba ma mutane.
Ai baka san wani abu, mai badawa Allah bai hana shi kuma.
A to kuma Allah bai hana kuma yanzu hajiya ta raba da abincin nan, yanzu ina za mu je mu mu ci? Ita hajiya tana da juriya, tana iya haƙuri, mu kuma sai a hankali, ka gani.
Kuma Allah zai kawo da za a yi gaskiya.
Ya Allah zai kawo mu ƙarshen wannan azzalumin sarkin.
Gaskiya wannan sarki.
Allah ya kawo mu ƙarshen wannan bala'i, amma fa ana cikin bala'i. Ana cikin bala'i, ba shiga ba hita malam, mutum da ka tahi ka nemi mahita sai da dogare su biyo ka da gudu su ta bugu, haka ake yi fi
Gaskiya wannan lamari sai dai Allah ya Gaskiya wannan sarki Allah ya saka mu, Allah ya saka mu.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum. Hajiya, ina fatan dai ba jikin ba ne ke damunki.
Wai me yake damun ka? Na ga tun da ka zo ka yi shiru baka ce komai ba.
Babu komai. Akan rashin lafiyar nan da ke damunki ne.
Ni duk ba ma rashin lafiyar na ita tafi damuna ba. Babban abin da ya fi damuna ni wanda ya tsaya min a rai. A ce yau gashi ina raye amma ba ni da abin da zan taimaka maka da shi. Tunda mahukuntan garin nan suka sa takunkumi ba shiga ba fita, komai namu ya ƙare. Gashi na ji an ce mutane na ta zuwa neman taimako amma ba mu da abin da za mu ba su. To ni wannan abin shine wanda ya fi damuna kuma ni shine ya tsaya min a rai, ba rashin lafiya ba. Wannan shine abin da ya fi damuna.
Insha Allah mu ban mu Allah, shi zai kawo sauƙin wannan rashin lafiyar da ke damunki. Yanzu bari in fita in je in nemo wani abu. Na gode.
Mama, yunwa nake ji.
Haidar, yunwa kake ji? Kai jama'a, wannan wata kalar rayuwa ce. Gashi mahaifinka rabon da in gan shi tun da muka yi rikici da shi akan abinci har yanzu ban ƙara ganin shi ba. Gashi babu abin da zan ɗauka in baka, ni ma kaina yunwa nake ji, Haidar. Ya zan yi da kai?
Hajiya sannu, Allah ya baki lafiya. Sannu, sannu Hajiya, Allah ya baki lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu.
Yawwa.
Ya mai jiki?
Kai, jiki gashi nan dai.
Allah ya ƙara sauƙi. Sannu Hajiya.
Sannu.
Allah ya bada lafiya.
Ai tun da kuka fita jikin nan yake ta ƙara tsanani.
Na ji kamar ma ba ta magana.
Hajiya.
Wannan rashin lafiya ina ganin ba lallai ba ne in tashi. Abin da nake so in faɗa ma shine ga 'yata nan guda ɗaya, don Allah ka kula da ita. Ina gudun kar ka auro mata su zo su ringa cutar da ita, saboda yarinya ce ƙarama. Abin da nake so ka kula da ita, ka kula da rayuwarta. Kar ka bari ta wahala a hannun mutane.
Ki bar faɗa wannan magana. Insha Allahu ba za ki tafi ba. Insha Allahu Allah zai baki lafiya. Yanzu haka ma bari in je in nemo maki wani maganin mu ƙara jarabawa mu gani. Allah ya bada lafiya.
Wallahi gwara a hanzarta. Allah ya baki lafiya Hajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Oh, Hajiya, jiki dai ya ƙi daɗi.
Wallahi kau ga Jiki da sauƙi.
Ya mai jikin? Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya sauƙi. Hajiya, sannu Hajiya, ya ƙarfin jikin? Hajiya.
Hajiya. Hajiya. Subhanallah. Subhanallahi. Hajiya.
Inna lillahi, me ke faruwa?
Hajiya. Subhanallahi. Kin ga ba ta lumfashi. Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ma Hajiya rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da rahama, Allah ya maki rahama. Allah ya ji kanki Hajiya.
UG Channel TV.
Barka da sauka.
UG Channel TV, barka da sauka.
Barka da sauka.